A farkon wasan na cin kofin Georgia, sabon shigowa a wasan wato Badako Zaz ta baiwa mai riƙe da kambun wasan har sau 14 mamaki, inda ta yi nasara da maki 1. Badakon da ta yi nasara a wasan da ci 7-6.
Wasa ce da take kawo mutane daga jama'o'i daban-daban da yawa da kuma ƙasashen waje duniya a zuwa da a yi wasa cikin armashi da kuma cikin.
Kamar yadda nace ne, wasan polo wasa ne wanda zai bayi da yare, bayi da addini, bayi da ƙabilanci, kowa na iya yin shi inda yana da ƙarfi kuma yana son doki.
Shi wannan wasan wasa ne na zumunci na kowa da kowa, ba wani bambancin addini ko bambancin ƙabilanci.
A wasa na biyu kuwa na cin kofin Georgia, sai da ƙungiyar Rubicon ta haɗa gumi sosai sannan ta alayancewa abokiyar karawanta wato Malcolm Mines. Duk da dai an ba su kyautan kwallaye biyu a farkon wasan, amma Rubicon ta jefa kwallaye uku a ragan ta Malcolm Mines. A zagayen ƙarshe kuwa, yayin da rana ke shirin faɗuwa, dukkanin ƙungiyoyin sun yi ƙoƙari sosai, sai dai Rubicon ta jefa kwallaye biyu a ragan Malcolm Mines, inda wasan ya karke 10-6. Ƙarshen rahoton kenan. A Kaduna, Ahmad Muhammad Usman da labarin wasanni.